Akwai wani ɗan ƙalaƙato ana kiransa da suna Sheikh Ismail Kashina, ɗan Katsina. Shi ne bidiyo yake cewa wai jefewa a musulunci ƙarya ne. Ba inda a musulunci aka ce mene wai a jefe mutum idan ya yi zina. Saboda musulunci yana koyar da tausayi, an ce idan ka tashi yanka abin yankanka, ka ji tausayinta, ka wasa abin yankanka, ka wasa wukanka domin ka mene? Domin ka hutacar da ita. To wannan maganar nashi akwai waura kai a ciki. Saboda Allah a cikin Alkur'ani mai girma ba inda ya ce a wasa abun yanka idan aka zo mene yanka. Wannan magana ina yake? A hadisi yake. Shi kuma a imaninsa duk hadisin annabi ƙarya ne. To haka yi ka yadda da a wasa abun yanka a hadisi, ka ƙi yadda da hadisin jefewa. Ga manzo Allah ya jefe ghamidiyya, amma ka ƙi yadda da wannan. To kaga wannan halin kafurai ne. Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayatid dunya. Illa khizyun fil hayatid dunya. Yana aunawa da hankali ne, ya za a ce musulunci yana da tausayi kuma a ce wanda ya zo ya yi zina a kashe shi? Ha, to ai musulunci yana da tausayi, amma wanda ya kisa ya ce a kashe shi. Ko ba gaba? Inda ya kisa ya ce a kashe shi. Tausayin musulunci shi yasa musulunci yasa dokoki. Kai ɗan kashina, kai ɗan kashina, bari ka ji tausayin musulunci. Tausayin musulunci ne yasa musulunci yasa dokoki. Kafin mutum ya kai ma matakin a ce za a jefe shi in yayi zina, sai an samu mene? Shaidu guda huɗu ƙarara wanda sun gan shi lokacin da yake yi. Za a kira su su zo su ba da shaida. Kowanne za a kira shi daban-daban. Idan wani ya ce a ɗaki ya gani, wani ya ce a hotel ne, to dukkaninsu za a hukunta su. Ya zama ƙarya suke yi. Idan wani ya ce jan riga ne a jikinsa, wani ya zo ya ce baƙi ne, so sun samu matsala, za a hukunta su. Shi ya sake shi ya tafiyarsa, ƙarya suke masa kenan. To duk wannan ƙa'idodin da musulunci ya saka, kuma yanzu inda za a zo ba shaidu, sai aka zarge shi, sai ce shi ba shi ba ne, shi kenan sai a rabu da shi. Idan da mace za a zarge ta ta yi zinan, sai ta ce ita ba ta yi ba saboda ba shaidu, shi kenan ya rabu da ita. Kai, inda ciki zai bayyana, sai zamana ta yi zinan, ta taba aure kuma cikin ya bayyana, kaga hukuncin kisa ne akan ta yi, a jefe ta. Amma kuma sai ya zamana ba a shari'ar musulunci, kamar halin da muke ciki yanzu, babu kotun da za ta yanke mata mai nan hukuncin, babu sarkin da zai yanke mata wannan hukuncin, shikenan hukuncin ya fada kanta, ta je ta tuba, sai an je wajen Allah. Duk wannan tausayin bai maka ba, duk wannan dawabi din bai maka ba, duk wannan qawaid din bai maka ba, sai kun zo kun rusa musulunci. Hukunce hukuncen da musulunci ya kawo, sai ka zo kai fada da su, kai na kashina. Shi yasa kaga addinin yan kalakato, na rantse maka da Allah, ba wani ba shi da alaka ta kusa ko ta nesa da musulunci, banda rusa musulunci ba abin da yake yi, ba abin da yake yi. Yawa, saboda haka musulunci, abin da yake cikin musulunci shine duk mutumin da yayi zina da matar wani, hukuncin kisa ne a kansa in ya taba aure. Duk matan da tana da aure ta yi zina ko take fita ta je ta yi karuwanci ta dawo, idan musulunci ya ritsa ta da hujjoji, hukuncin kisa ne a kanta. Me yasa hukuncin ya zama na da tsanani? Saboda idan ma ba a kashe ta ba, kishi a musulunci, kishi na iya jawowa wani namijin ya ɗauki mataki a hannunsa shi ya yi kisa. Kuma ita ma da ta kashe rayuwan ɗan da ta haifa ta sanadin wannan ne. Kuma saboda tsanantawa mutane su nisanta su ji kisa ne a kansa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce mene? Ya ce ya saukar da hukuncin kisan don mutane su nisanta. To amma duk wannan jahilan ƴan wa ƴan ƙalaƙato, 'Yan da'awan Ƙur'ani zalla, 'yan da'awan ƙaryan Ƙur'ani zalla ba sa gane wannan. Maƙaryata ba sa gane wannan. So saboda haka musulunci, idan mace ta yi zina da aurenta, hukuncin kisa ne. In ba ta so a kashe ta, kar ta je ta yi zina. Idan namiji ya yi zina ya taɓa aure, hukuncin kisa ne a kansa. In ba yi so a kashe shi, kar ya je ya yi zina. Shi kenan, ya huta. Ya je ya ƙaro aure, mata ɗaya. Inda na da gajeruwa ne, da ƙaro doguwa. Inda na da baƙa ne, ya ƙaro fara. Yawa, inda na da siriruwa ne, ƙaro lutiya. Duk wannan shari'a ta bashi dama. Har kala nawa? Har kala huɗu. Maimakon ya koma ya je yana zina, yana ɓata wato ainihin 'ya'yan mutane, uwar wani yana ɓata ta, 'yar wani yana ɓata ta, to ya je ya aure. Wannan dokan yayi ko bai yi ba? Wallahi yayi. Amma ba za ka gane dokan yayi ba sai idan kana da 'ya ta taɓa aure, sai ta yi ciki a gidanka, sunanka ya ɓaci, ko ta yi zina ta fito da ciki, duniya ta yaɗa ta, ko aka yi zina da ita aka yaɗa ta a duniya. Ta lokacin za ka gane ashe shari'ar musulunci ya yi daidai da yasa wanda ya yi zinan nan a kashe shi da ita. Mutum ya yi zina, ya ɗauki zinan ya yaɗa, ya faddaha ‘yar wasu, ya faddaha uwar wani, shi kuma ba a gan shi ba, ba a ma ga fuskansa ba, kuma yana da aure. Me ya fi cancanta da shi? Hukuncin kisa. Inda ya san idan ya je ya yi, ya ɗauki hoton wata, ko ya ɗauki bidiyon ‘yar wani, ko uwar wani, ya je ya yaɗa, da shi da ita in ta taɓa aure duk hukuncin kisa ne a kansu. Zai fara? Wala ba zai fara ba. Kaga kofan wannan fitinan an toshe ta, an toshe, an toshe ta. Amma mutane da yake jahilai ne, ba sa fahimtar shari'a me take toshewa. Ita shari'a barnan ne ba ta so a yi, ba wai sai an yi ne tukunna ba. A'a, barnan ne ba ta so a yi. Yanzu duniya ba cikawa ta yi da labarin wata ba akan cewa an ɗauki bidiyonta an yada, shi wanda ya yi bidiyon ba a gan shi ba. To kaga wannan inda ana shi kenan, ka tabbatar da cewa an ga bidiyon yana yi da ita, kaga a lokacin an samu me? An samu hujja kwakwara, ya tabbatar da cewa shi ne. To hukuncin kisa ne a kansa. Wallahi duk wani gaye, duk wani ɗan iska, duk wani ɗan batsala, duk wani mazinaci mai aure, wallahi tallahi idan ya ji labarin an kashe shi, ya tabbatar ya mutu, an jefe shi, aka zo aka yi bidiyonsa an jefe shi, gashi nan ana ta kwaɗa masa dutse har ya mutu, kaga raɗaɗin da wannan mazinaciya take ji zai ragu. Kaji ɗaya? Kazalika kuma zai zamo izina mawa wa 'yan baya. Duk wani mazinaci mai aure zai kama jikinsa. To amfanin shari'a kenan. To ita shari'a kullun tana toshe barna, ba ta so ya afku. To amma jahilai ba sa gane wannan. Wallahi ba abin da zai zaunar da mutane lafiya irin shari'ar musulunci. Wallahi malam, ba abin da zai zaunar da mutane lafiya. Wala shi wanda yayi ya bata mata suna a matsayin ta ta mazinaciya, a matsayin shi na mazinaci, to shikenan shi ya ci amahu, ya tafi kenan a haka. Me za a masa? Wani hukunci za a mishi? Kasar nan ce, ƙasar nan ne Najeriya, this is Nigeria. Sai dai Allah ya kiyaye. To dukansu a shari'ar musulunci, da ita da shi, in ta taba aure bulala 80, in ta taba aure a jefe ta, in ya taba aure a jefe shi, dukansu hukuncin kisa ne a kansu. Idan bata taba aure ba, mata bulala 100, daga nan shikenan ita hukuncinta ya tsaya, kuma daga nan bai halatta ku sake zarginta da wani abu, shikenan an hukunta ta, sai ta je ta yi aurenta. Shi kuma an jefe ɗan iska, shikenan shi ma lamarinsa ya ƙare a wajen Allah, ya wanke shi, shikenan. To kaga ba abin da ya kai wannan daɗi. Da za a yi iyaka wa duk wani iya shege da kake kallo a cikin mutane, da za a masa iyaka.
Wallahi duk wani mai aure idan ya san ya tafi hotel ya je ya kwanta da matar wani ko ya je ya kwanta da 'yar wani, wallahi ya dawo ya san idan akwai hukuncin kisa a kansa, wallahi ba zai je ba. Ba zai je ba. Ba zai fara ba. Saboda yana dawowa in aka zo aka kama shi da dalilai, ana zuwa za a je a jefe shi, shikenan. Yawa, da zinan matan aure ya mene? Ya ragu. Yanzu matan aure da yawa suna zina, suna ganin wannan auren rufin asiri ne a wajensu, saboda ba za ta yi ciki a waje ba. Ba wani abun kunya, an ta yi ciki ma za a ce namijin ne. Yawa. Shine wai na matan zumunta suna mene? Suna waƙa wai yaya gyada ya aifi doya. Eh, yaya gyada ya aifi doya. Gyada ta ina zai aifi doya? Ta wani hanya? Shine hanyar biye-biye. Matan aure suna bin mene? Suna bin maza a waje. Mazan aure suna bin mene? Suna bin matan aure a waje. Yawa. Sai kaga yaro yana wani yaron yana kama da wani, yana wata anguwa ko a wani gari a can. Yawa, uwa tana tafiya ta je ta yi batsala, sun haɗu da uban yaron yana Sokoto ko uban yaron yana Bauchi, ita kuma uwar tana ina? Tana Gombe ko tana Kano ko tana Kaduna, saboda akwai mahaɗarsu suna haɗuwa. Yawa, baya haka bai kama da dangin kwata-kwata. Dangin ubansa suna ina? Suna Kaduna. Uban da ya haife shi. Saboda me? Saboda yawon karuwanci da matan aure suke a cikin gida. Saboda hotel-hotel da ake da su na matan aure da ake fita da su. Saboda tsinannun mata mazinata da aurensu. Yawa. Kuma ka san wani bala'i, yanzu na rantse maka da Allah, wallahi kana iya neman mace da niyan aure, wallahi tana matan aure, wallahi baka sani ba. Tana matan aure, wallahi tallahi kana neman ta baka sani ba. Yawa. Allah, akwai wani bawan Allah muna taɗi da shi, yake gaya mun, yake cewa wallahi wallahi shi mata ce take zuwa tana sayan kaya a wajensa. Shi wallahi ya zata ba zaura ne, ba ta da aure. Wallahi har yayi magana, yana magana ne zai tura gidansu za a je abin nan, ashe wallahi matan nan matan aure ne, mijinta baya zama ne. Ka sai aka ya gane? Tana zuwa, yana da shago ne, tana zuwa tana sayan kaya a wajensa. Kawai sai ta fara bijiro masa da irin alamu irin na 'yan mata da sauransu da waye waye waye. Shi kuma dama yana da ra'ayi, yana so zai kara aure. Shikenan sai ga ta masa alhamdulillah. Shikenan suka fara magana da ita, ya karɓi namban wayanta. Sai ya kira ta da daddare, sai ya kira ta saboda bayi da lokaci yana shago, ya ce sai ya kira ta su yi ta waya. Wallahi tallahi bai san matan aure ba ne, ashe 'ya'yanta biyu, kuma tana gidan miji fa. Tana gidan miji fa malam, tana gidan miji, matsiyaciya karuwa. Tana gidan miji amma take bibiyan maza a waje. So saboda ba shi da lokaci, ko da yaushe yana shago, irin shagon provision ɗin nan ne. Za ta zo ta sayi kaya, dan mata ihsani haka, wani lokaci ta dan taho da wani yaro a hannunta, shi ya zata kaninta ne. Wata rana yakan je har hira fana zuwa, amma sai ta tsaya a kofan gidan makwabta, mijinta baya zama. Irin mutane ne masu tafiya fatauci ɗin nan kudu haka da sauransu, baya zama. Wata rana ya fito da rana ya biyo anguwansu, zai sai sallah ya kama shi na azahar. Da ya zo wucewa gidan da take gwada masa a gidan a matsayin gidansu, ashe ba shi ba ne gidansu. Sai ya ga ta fito daga wani gida ta shiga gidan. Sai ga an biyo ta da yaro, yana daga nesa. Sai aka biyo ta da yaro, ta fito yana ce maman wane ki karɓi yaronki, yana ta kuka ya maman wane. Sai ya tsaya yi shiru, sai ta karɓi yaron ta shiga gidan, ba ta gan shi ba. To da ya je sallah ya dawo, sai ya kira wani yaro a anguwan, sai ya tambaya, sai ya ce wannan abin nan da Allah matan da ta shiga gidan nan. Sai ce maman wane? Ya ce ce ai ba, ya ce nan ne gidansu. Ya ce ai ba nan ba ne gidansu, nan ne gidanta. Ya ce a'a, ina ji kana cewa maman wane kuma. Ya ce eh, maman wane ne, ita ce maman su wance da wane, ‘ya'yanta biyu a shi. Ya yi shiru, ya ce masa to shikenan je kana gode. Shikenan sai ya tafi.
Da ya zo sai sa aka masa bincike. Yana bincike, wallahi sai ya samu mijinta ashe wani bawan Allah ne irin gaddawa ɗin nan da suka yi karatu, sun gama harkan gaddancin, suna harkan fatauci irin na kasuwanci haka. Idan ya tafi ya je ya ɗauki kaya ya kai kudu ya dawo, sai ya zo ya ɗan yi sati haka a gida. In ya tafi kuma sai ya kai irin wata baya nan. Wannan daman ne ta samu, kaga take bibiyan maza, take ƙoƙarin bibiyan maza a waje. Shi fa mutumin kirki ne, shi ba mazanaci ba ne, amma kaga ita da yake fasika ce, yanzu ta samu dama, ta samu dama. Kina musulma, in kin gaji da zaman auren, ki faɗa ba ki ba kiya son shi mana. Ya zaki koma da aurenki kina neman maza a waje? Ya zaki koma da aurenki kina hira da mazaje a waje? Da aurenki kina hira da mazaje a waje? Kina musulma, kin zama fasika, kin zama karuwa a gidan aure. Wannan shine. To kin ga, kaga irin wannan shine idan ta samu fasiki, ka ce mu wani irin rayuwa da ayi, ka ce wani irin rayuwa za a yi. Ya ci gaba da bincike har sai da ya zo wajen mijinta, ya tabbatar da cewa abin nan mijinta ne yasa aka masa bincike da sauransu. Yawa, kafin tukunna ya kira ta yi mata gargaɗi da ta zo. Yawa, take so ta masa dojin, ya ce mata a'a, sai na ganki tukunna, kafin take tabbatar masa eh, ita da aurenta, ita ta gaji da zaman auren ne, waye waye waye. So you see, wannan fa shine matsalan da ake fama da shi malam. Me mata suke nema? Me kike nema? Kina da aure kina sha'awan karuwanci, kina da aure kina zina, kina da aure kina hira da mazajen wasu a waje, kina da aure kina neman maza a waje. Me kike nema? Lahira ƙarya ce? Wutan jahannama ƙarya ne? Eh, to kowa zai je tarar. Wai su dalilinsu shine a idan aka fara magana sai wata jaka ta taso, ita zai ce ai shi ma mijinta ai yana neman wasu mata a waje. To mijinki, shin Allah ya sa masa takunkumi dole da ke zai zauna? Neman maza, neman mata a waje haramun ne. Mijinki ya nemi mata, yana zina ko na fasikanci, amma ya kamata ki sani mijinki Allah bai sa masa takunkumin dan ya aure ki cewa ba zai nemi wata matan ba.